Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun
Turƙashi. Alhamdulillahi za mu ce, ko kuma dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da ɗan Hamdiyya Sidi da kuma dai Ahmadu, gwamnan jihar Sokoto. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin abin da yake ta wakana tsakanin gwamnan Sokoto Ahmadu da kuma dai Hamdiya. Yayin da kowa a halin yanzu ya sani cewa fa da sanda ga Hamdiya ta mutu, to lallai kawai a wato dai gwamnan jihar ne na Sokoto Ahmadu. Yanzu dai masu saurare, takamaimai an bayyana cewa an tsinci Hamdiya Sidi a kwance a kan titi jina-jina. Masu saurare, yanzu dai bari sa muku wannan bidiyoyi domin ku ji yadda abin ya wakana da kuma da yadda wasu daga cikin masoya kuma dai magoya bayan gaskiya suka fito suke ta yin cece-kuce tare kuma da tura zafafan kalamai wa gwamnan jihar Sokoto Ahmadu kamar kitsan Hamdiyya Sidi. Yanzu dai masu saurare, ka ji ko abin da sai bayyana wa kamar haka.
Babu wani gwamna da bai da baya aiki da basira irin ka. Kowa ya riga da ya sani. Kawai Ahmad Ali, ka fito musu da 'yarsu, ka fito musu da 'yarsu. Ka sa yarinya na a gaba, har ga Allah ka sa ta gaba. Ka fito musu da 'yarsu kawai, ka fito musu da 'yarsu. Wannan ba daidai bane. Bai kamata ana mai da komai siyasa. Wannan 'yar cikin ka ce, amma a ce kullum sai binta da sharri kuke yi. Me ya taimaka? Me ya taimaka? Wani tsaya tukun, Hamdiya kujeran wannan Ahmad Ali ke nema ne ko menene tukun? Na ga yadda ya saki a gaba, ko jam'iyyar adawa bai sa a gaba yadda ya saki a gaba ba. Ko dai kujerar sa ke nema ne, ba mu sani ba a sirrance. To in ba haka ba, a ce 'yar cikin ka sa ta a gaba haka, eh, maga ga malam, kawai ka fito musu da 'yarsu, ka fito musu da 'yarsu. Ba wani ɓoye ɓoye, ka fito musu da 'yarsu. Mun sani babu yacce za a jihar nan a ɓoye wannan yarinyar ba tare da bakin ka ba. Ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ahmad Ali, a samu a fito da yarinyar nan. Idan ku ba haka ba, hankali zai tashi. Wallahi tallahi za mu haukace, za mu tada wuta a hulunan mu, za mu yi rikici, za mu yi tashin hankali. Sai an kawo wannan yarinyar ko ta halin kaga, sai ka fito da ita duk inda ka sata. Ka san kuma halin mu za mu iya.
Yarinya karama fa ta hana su sakat, sai bin rayuwarta suke yi, kashe ta suke son su yi. To in kun kashe Hamdiya a yau, wallahi gobe sai an samu irinta, jibi sai an samu ire-irenta, kuma an dinga samun ire-irensu. Saboda kawai ta fito ta faɗi gaskiya, bar ku kashe ta.
Ahmad Ali, gwamnan Sokoto, kuskure mafi girma da za ka yi a rayuwarka shine ka ƙi sakin Hamdiyya Sidi Sharif. Na rantse maka da Allah, ka sake ta tun muna mu biyu da kai, billahi la ilaha illa huwa. Ba za mu yarda da irin wannan cin mutuncin ba, ba za mu yarda da irin wannan haukan ba, ba za mu yarda da irin wannan dabbancin ba, ba za mu yarda da irin wannan mulkin na yara da kake mana a Sokoto. Wallahi Allah, ka sake ta. Ina mai jan, na rantse girman Allah, ka sake ta. Wallahi zan ci kutumar uban mutum, zan ci kutumar uban mutum wallahi.
Waɗannan kaɗan kenan daga cikin wasu kalar rahotannin da muka kawo muku a daidai wannan lokaci, wani ɗan Hamdiyya Sidi da kuma dai Ahmadu, gwamnan jihar na Sokoto. Saura a dakaci na wato dai Ɗan Bello, domin tabbas shi ma Ɗan Bello wannan ba da jimawa ba kun san cewa lallai shi ma zai fa saki nashi bidiyon game da wannan abu da yake wakana tsakanin Hamdiyya Sidi da kuma dai Ahmadu, gwamnan jihar na Sokoto. Shin masu saurare, ya menene abin da kuke tunani? Shin masu saurare, wato dai Ahmadu zai iya barin Hamdiya sai ta masu saurare a halin yanzu ta riga da ta fa zai masa ƙarfin ƙafa ko dai yaya? Daga wannan ma kawo ƙarshen shirin namu da yanzu, sai wata rana cikin shirin namu na anjima dai don wasu har labaran. Masu saurare, mota lafiya, la samu dace, amin summa amin.